Wallahi Nazi nake gaya ma, wato mai shari'a gaskiya ta yi min abin da ba zan iya manta da ita.
Ai matan nan gaskiya mutuniyar kirki ce. Dan ina mamakin irin wasu abubuwan da take yi, wallahi tallahi, na kyautatawa.
Matan nan tana da kirki, na rantse da Allah. Ka duba kuɗin da ta ɗauka ta bani ba, nake ta ɗauniya da yarinyar nan.
Kai dai yanzu ka ce kawai mai shari'a ta ci takwara kenan.
A haba, ai ta gama cin takwara, ba kuma wanda ya isa ya hana in mata takwaran nan.
To tsohon munafiki, me kake cewa? Me kake faɗa? Maimaita abin da ka faɗa.
Amma dai bai kamata, Nazi ne fa.
A'a. To Nazi ubana ne shi? Ubana ne shi? Ai ni wallahi ku zo ku ɗauki ƴarku. Ga ta nan ku ɗauke ta ku tafi ku je ku kai ka kai wa wannan matar taka, tsohuwar mata da ka je ka auro ta, ka je ka kai ta shayar da yarinyar.
Ai sai ki bari idan ta girma ta riƙa ta kai yadda za a bata sai a bata, ai za ta iya riƙa mai shari'a. Wallahi za ta iya, za ta yi abin da ya faka.
To ai dama mu abin da muke so kenan, ka ɗauke ta ka kai ta ta shayar da ita.
Kuma Hajiya, wannan abin ai duk ba na.
Ba na son maganar ka. Kake sum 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 da ido sai ka ce an ga dare.
Hajiya, duk fa abin da ya faru ba fa laifina ba ne, ni ma ba a san raina ba ne. Wannan abu kaddara ne riga ya zo, ku kuka ja duk wannan abin ya faru. Tunda ya riga ya faru a fawwala Allah mana.
Kaddara? Kaddara, ai kai ka san kaddara, ni ban san ta ba wallahi. Ban san kaddara ba, saboda haka ka gaggauta zuwa ka ɗauki jaririya yarka ka kai ta, in ya so ta shayar da ita. Kai kuma kan da kuma jin bakinka na gaya maka. Aikin banza aikin wofi, kun ga tafiya ta.
Saboda ba ku da imani ku ce wani a zo a ɗauki yarinya, wallahi ku za ku riƙe ta. Allah abokina.
Salim, ka daina biye wa matan nan in tana irin wannan abubuwan nata. Saboda ka ga mutanen nan ba kirki ne da su ba, kuma kai ne a saman su, ko me suka yi ka riga ka yi nasara.
Haba Nazi, ai ni na riga na gaje, na gama zuwa kololuwa wallahi, wannan matar ta ishe ni. Ita gaba ɗaya ba ta duba su taka dage tsakaninmu da ita. Ai gwarin mu nuna mata mu ma samarin zamani ne. Ya za ta zo ta dinga irin wannan abin? Ka duba ɓoye gani ga kama amma tana wannan abin.
Ai haƙuri za ka yi yanzu, ai kai ne a sama.
To Nazi, wasa farin girki. Ka fa ji fa.
Ƙwarai da gaske. Zo mu je mu nemi abinci mu ci. In suka gama sai mu zo mu ɗauke su.
To, kafin a tracking, akwai kuɗi na tracking da ake biya. Kun gane? Kafin a yi tracking ɗin. Sannan kuma, ko ba a nan garin ba ne, a wani garin za a je a yi. Sai an ɗauki nauyin 'yan sanda, an ɗauki kuɗin motarmu da na dawowarmu, kuma a je a yi. In an yi, in Allah ya sa an dace fa lillahi hamdu. In Allah ya sa ba a dace ba, shi kenan.
Yallaɓai, ni yanzu duk wannan fa ne ba ta wannan nake ba. Me zai hana ni a bani belin matata? In ya son aka bani belin matata, eh, a ci gaba da duk abin da za a yi. In ma ni za a saka a ciki, sai in ci gaba da zuwa.
Amma malam, baka da mutunci. Ana magana kuɗi za a yi tracking, kana mun magana wai za a ba goyon bayan matarka ma kenan kake. To wallahi sisi sisi wallahi ba zan rage ma ba, sai kuɗi na sun fito. Na dai gaya ma.
Allah baka haƙuri. Dan Allah, dan Allah ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri. Yallaɓai, gani ne ai tunda ita mace ce.
Kai dalla yi mana shi. Me yasa ka barta take fita yawan bara?
A wallahi ba ni ba ne. Ban san tana yi ba wallahi yallaɓai. Ban san tana yi ba.
To abin da nake so da ke, za mu riƙe ta a nan. Mu muna tare da ita a nan gurin, ba za mu barka da ita ba. Abin da nake so yanzu, ku je ku tattauna a junanku. Abin da kuka yi shawara sai ku zo ku gaya mu, sai mu san matakin da za mu ɗauka.
To shikenan, abokina, tafi mu je mu magana.
Yallaɓai, ni ba wani sasanci, kuɗi na kawai nake so, ko sisi ba zan yi asara ba. Kawai kuɗi na nake buƙata.
Abokina, ka yi haƙuri. Zo mu tattauna. Allah yadda Allah zai wuce bilin.
Ku je.
Sakamako, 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 sakamako.
Haba Salim. Yan tsakanina da kai akwai wani abu da dan an yi min saboda kai zai zama na ɓacin rai? Ni wallahi waɗannan mutanen tausayinka nake ji a kansu. Saboda ba su da kirki.
Wallahi ba ka wannan ai wadare. Wallahi na tabbatar ma da sun kuma sun yi duk abin da za su yi, sun ga dama su gama da yarinya, amma za su.
Mun mai shari'a na Salim, abu mutanen nan a hankali, ka san ba mutunci ne da su. Komai fa za su iya maka akan wannan yarinya.
Kaga, ai maganin shege karɓa wuta. Ai in duk abin da za su, wallahi wallahi sunan ta zan saka. Sai dai duk abin da su, amma na riga na gama magana.
Ka san da matan nan ta yi min tsawa sai daga bana ya faɗi. Ba su da kirki mutanen nan. Ni fa wallahi tsawar da ta yi min inda ka san uwata. Na rantse da Allah sai daga bana ya faɗi. Allah ya sauke, ai ko me aka yi min akan wallahi ba komai ba. Allah zai yi.
Ai na gaya maka sai na yi wannan. Ai ni ka san ina da
Sakamako, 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 sakamako.
Dama Sadiq na gaya maka, Zax ba ƙaunar rayuwa yake da mu ba. Gashi daga tashin ma har ya kira wannan munafukar yarinyar. To ba da ni za a yi zaman haramcin nan ba.
Idan Allah Amina dakata, ya kamata ki san inda yake miki ciwo. Idan ba haka ba zan yi maganin wannan rashin kunyar taki.
A Zax, wannan ba zai yiwu ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Ai ta fi ka gaskiya. Magana ta Allah ta fi ka gaskiya. In dai dama ba kai tsammanin ba za mu dawo ba, me ya kawo wannan yarinyar nan gurin?
Dakata Sadiq, shiru shiru ba tsoro bane ba. Nan da kake ganin ni walkici daidai da kugun kowane ɗan iska. Ehe, ba wai shiru nake yi ba.
Ai ba sai kin faɗa ba. Kowane tsuntsu kukan gidansa yake yi. Iyaye sun mana addu'a kuma ba bakin wanda zai kama mu. To idan za ka iya zama sai ka zauna, ni dai na yi gaba.
To wallahi Sadiq, wannan yarinyar darajar ta take ci. Idan da ba haka wallahi da yanzu na bubuge ta.
Dan Allah abokina, dan Allah ka san inda yake maka ci. Dan wallahi ka ji nema rantsuwa ba zan taɓa barin ka ci zarafin Amina akan wannan ballagazar ba.
Sadiq, ka san abin da kake faɗa kuwa?
Gaskiya guda ɗaya ce, daga ƙinta sai ɓata wallahi. Ke kuma wallahi, wallahi in baki gyara halinki ba, wallahi wutar kuma ta daban ce a ranar lahira. Nonsense kawai. Allah ba za ki wani.
Wallahi ba dan kai ba ko wa'annan sai na nuna musu cewa su ba ƴan iska ba ne, ni kaina ƴar iska kaina ce.
Sakamako, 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 sakamako na kenan. Kin sani razani turan nan, na so ki zo gidana. Matsayin matata in yi miki gata, sai gashi lokaci dai kin canja komai. Kin san na so ki da gaske, yarda na baki, ina ta yaban halinki. Kin yi mini ƙarya ashe da mijinki. Ayya sakamako, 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 sakamako. Kin ɓoye komai, ke baki da tsoron Allah ma. Kin sa ni cikin sabo, ni dai baki kyauta man ba. Kin sauyan komai, kin sa so a cikin raina. Aure kika take.
Yaya?
Gaskiya. Da gaske kake kuwa?
Me kenan?
Kar ka sa in je in ta faɗa magana. In je in ta faɗan magana kuma ka sa in zo in ji kunya.
Kin ga wannan yarinyar? Wannan sunan da na sa mata, da shi za ta yi ta amsawa daga nan har tashin alkiyama. Don haka baki da wani matsala.
Alhaji, can na je na kama shi da shi da Wannan munafikin abokin nasa, wai sun zauna suna shawarwari, wai za su saka, wai ya saka sunan wannan guzumar matar tasa da ta kashe auren Imam.
Amma kin kuskure. Kin tafka babban kuskure. Da farko dai ya tashi ce ba ƴarki ba. Baki da hurumi, baki da iko. Magana kashe aure kuma wa ya jawo? Ke kika jawo.
Kai dama malam ba a abin arziki da kai wallahi. Kai da abin arziki ba za a yi da kai ba. Maimakon ka tsaya mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu ƙwatar wa yarinyar nan 'yancinta.
Ai ba wanda ya ce ai mu amana kamar ke. Nan na gaya miki ce a yi a hankali. Inda kika shiga ba na kika fita ba. Eh? Na ce wata rana sai kun karɓi sakamakon ku a hannu. Wa yanzu ruwa gari ya waya.
Ai ko malam yanzu zan fara hauka domin ba zan reni wannan yarinya da aka sa mata sunan wacce ta kashe wa yarinyar nan aure ba. Ba zai yi ba wallahi. Sai dai ya ɗauki ‘yar ya kawo uwarsa ta shayar da ita wallahi. Ba zan riƙe ba.
Albishirinki. Ƙudurinki na ya ki hana shi ya sa ya yasa sunan da ya ga dama kuskure ne don ba huruminki ba ne. In kunne ya ji gangan jiki ya tsira.
Kai fa dama malam haka ka iya. Wallahi wallahi in dai har ya saka sunan wannan matar tashi, wallahi sai dai ya ɗauki jaririyar ya kai wa uwarsa wallahi ta raini ‘yar.
Dama kawo wani kunya da hauka ke nade ta. Billahi lazi. In kuma kika yi wasa da ke ma da ke da yar kuma sai ku yi gidanku. Ai na gaya muku kun giji kuma yi da ni mutumin banza a gida. Allah ya ƙara kaɗan ma kenan.
To gaskiya na gode wa Allah kan ba ƙaramin daɗi na ji ba. Wai a ce ni ce yau aka yi wa takwara? Gaskiya Allah shi ne abin godiya.
Gode wa Allah sannan ki gode Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma ki gode wa abokina saboda shi ne ya bani shawarar na sa wannan suna. To yanzu kin san me za a yi?
Ya kuka yi? Kun shirya tsakaninku?
To ya gaya maka.
Yawwa, mun je mun yi magana da shi. Kuɗin tracking da ake magana, zan ba da rabi ya ba da rabi. A je a yi. Idan Allah ya sa kuɗin nan sun fito, masha Allah. Idan ba su fito ba, yalla bai sai an biya ni kuɗi. Tabbas sai an biya ni kuɗi, ko sisi ba zan yi. Idan ba haka ba, sai dai a tura mu kotu. Duk abin da zai faru a can ya faru, don babu ruwana. Kuɗina kawai nake nema.
Allah ya samu dace. Shikenan yallaɓai. Ni yanzu to alfarma ɗaya zan nema. Dan Allah dan Annabi yallaɓai. A ba da belin matata. In ya so duk lokacin da ake buƙatar ta, na yi alƙawari ba zan yi ƙasa a gwiwa ba zan kawo ta.
Ka yarda ka amince?
Na yarda yallaɓai, dan Allah dan Annabi a taimaka min yallaɓai, a taimaka min, akwai yara a gidan nan wallahi.
To shikenan.
Har da mai shan mama.
To bara in oga ya fito sai in sana masa. Za a baka ita. Amma ka tabbatar da in mun neme ta ka dawo da ita. In ba haka ba kai za mu zo mu kama.
Godiya nake yallaɓai, Allah saka da alheri, na gode, na gode, na gode, Allah ya tsare ka. Allah ya tsare ka.
Yallaɓai ni zan iya tafiya.
A ba matsala, kai ka je ma yi waya da kai.
To ba da ba sai na ji ka.
Eh, Allah ya kiyaye.
Yallaɓai, wannan yaron gaddama tsiya ce da shi, da arna ne wannan zai wahala ya musulunta yallaɓai. Yallaɓai, babu wani abu da za a iya juyawa a juyo zancen nan ya zamanto laifinsa ne. Don yallaɓai shi fa ya tura kuɗin nan kuma bai ƙirga kuɗin nan ba fa yallaɓai.
To ai hakkinsa ne ko?
A'a, bai fa ƙirga ba fa, bai san me aka bashi ba, kawai daga karɓar kuɗi sai ka kama turawa yallaɓai. Ai ya kamata a ce an ce a kama shi shi ma ko shi ma bakinsu ɗaya.
Kai talla yi mana shi. Bara mu ogan yanzu sai zan masa.
To shi ke bari in jira a waje.
Jira ni a
Oga oga lankan dai.
Eh, shiruwa.
Kai muka sani, kuma kai ne mudubinmu. Duk wuya ko daɗi, Ba za mu taɓa bijirewa umarninka ba. Darajar fiyayyen halitta na Muhammad.
Ina sallallahu alaihi wasallam, ina da yadda akan ki kuma da yaƙini in dai ina tare da ku zan yi shagali na da bishasha ta yanda nake so, saboda na san ke kaza ce ba kya kwanki sai da zakara, ba komai ba banza ta sa aka sa miki shirwa ba, saboda kina da hangen nesa, komai a cikin ki fito ki sanar da ni.
Gaskiya ne uban ɗakina. Na gode da wannan bani dama da kake a kowane lokaci.
Hakika ba matsala, ina da tabbaci a kanku, har dai ina tare da ku na san ba zan taɓa samun matsala ba. Zan yi abin da na ga dama, in yi bishasha ta yanda nake so. Ba banza ce ta sa aka sa miki shirwa ba, saboda kina da hangen nesa, don ke kaza ce wacce ba kya kwai sai da zakaranki, amma duk abin da yake cikinki sanar da ni in ji, ki fitar da ni.
Sale ya ce min za mu ƙulla harƙalla da Dini Boy. To ina son wannan harƙallar kai ma ka ci gashin kanka. Ka bar bauta, don Sale amfani kawai yake yi da kai. Bai wuce na cin abinci yake ba mu ba a abin da yake samu.
Hakika ke mikiya ce mai hangen nesa, kuma Dini Boy babban ɗan harƙalla ne. Amma na san in dai haɗa harƙalla da mu ba zai taɓa samun matsala ba, in Allah yadda zai ji daɗin harƙalla da mu. Amma ta ina ne za mu taɗe ƙafar Sale?
Kai dai ka ba a hankali, domin Sale ba shi da mutunci kuma yana da wayo. Amma zan shiga jikin Dini Boy kuma da haɗin kan Sale. Kai dai kawai ka zuba ido, ka sha kallo.
Ba kuma zan zuba ido in gani. Kin san ke kaza ce ba kya kwai sai da zakara. Shirwa uwar hangen nesa. Allah ya ba mu sa'a.
Ya Rabbana sanni ya Allah ala Muhammad zul. Kai kana wani rage budan kayanka ne, na ci babarka, auna su duka. Kai ku auna su da kyau. Ya aka yi ne ta bule?
Ina ta neman ka ashe nan gari.
Ina nan wallahi ta bule, ya aka yi ne?
Gaskiya Black, na gaji da aikin bauta. Bai kamata a ce muna maza wai amma mace tafi mu gata ba. Ko magana sai an bata dama kafin a bamu.
Yaro bai san wuta ba sai ya taka. An zo daidai gurin da nake so a zo. Lissafi na ya fada.
Ban gane ba.
Da ina ma wa kallon shawara giwawa tafki wanda bai san me yake ba. Ashe ka leƙa jewa. Ka gane? Ta bule.
Ina jin ka.
To yanzu abin da zai faru shine dole 11 za ta zama 20, 50 za ta zama 100. Abin da zai faru shine lissafin wa'innan mutum biyan. So nake sai mun gama da shi, mun kawar da shi, sai mu zo duk irin gadin da muke so mu goga tsakanin ni da kai za mu yi shi ba tare da kowa ya sani ba. Wannan shine point ɗin, kuma wannan shine in muka za mu samu abin da muke nema, ka gane?
Kawai da tambayar da amsar da ƙidaya suke.
Eh.
Ni dai yanzu goyon bayan ka nake nema don bazar da shirwa.
Ba ka da matsala, ka san menene? Ni ma akan hakan nake. To kawai yanzu abin da nake so, 11 za ta zama 20, 50 za ta zama 100. Lissafin mu sai ya tafi daki bai daki, ka gane? Ka bari mu kawar da wancan mutum biyan. In mun gama da su, lissafin mu zai zo daidai da daidai. In kuma kai sake kai hauka kai jahilci, idan ta fasu kai ne a ciki, ni ba na ciki, saboda ni ko na leƙa jewa sai na fito wallahi, kai ka sani.
Wace harƙalla a ciki? Ta mai shari'a ko ta Din Boy?
Duka biyan. Kai ka gane? Kamar yadda na goga ma so nake waccan sabga in ta faɗa ma gama wancan gadin, ka gane? To duka wannan za mu zo a jere daki ba daki za mu bi mu gama da komai.
Kamar yadda na goga ma, in kai gajanci kai zaka ga gajanci, ni ba ruwana, kai ka san ni. Kai yanzu ka san menene ma? Mu je can kango ko menene mu ƙarasa a gurin, ka gane? Zo mu ware.
Me ke damun? Hello Ima? Ya kike? Ya gida? Iman, aiki fa ya caɓe.
Ina jin ki kina faɗa min. Ban gane ba. Zakariyan ne yake ce miki munafuka ko kuma su wa'incan ne suke ce miki munafuka?
Yanzu muka rabu da mutumin ki muka yi kace-kace ni da shi.
Shikenan. Ki haƙuri dan Allah.
Sai kin zo.
Allah kenan. Ga sabuwar amarya, ga sabon jariri. Allah mai kyauta da ƙari.
Kin ji ki ke ma. Wallahi kin ban dariya. Ke ma har da sauka kina cikin masu ziyar ke.
Hajiya, ba tsiya ne miki ba, ke kin ganki kamar yarinya 'yar shekara 10.
Na gode to. Ke ma kin ce wani abu.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam.
Hajara, har an zo kenan.
Salim kenan. Idan ban zo ba ya za a yi a ga sabuwar mai shari'a?
To barka da zuwa.
Ina yini?
A lafiya lau. Har abokin rakiyar naku ya zo ne?
A'a, bai ƙaraso ba. Amma kawai tun da ta zo, ai kawai sai mu tafi.
To idan kun je ku shafa min kan mai shari'a. Sannan kuma Iman idan akwai abin take buƙata sai ta yi mun saboda tun safe nake kiran nan banta ba ta shiga.
To, okay. To shikenan ba da Bari mu je.
To a da lafiya. A da lafiya.
Sakamako, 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 sakamako. Sakamako.
Ai ina ga wannan kwatancen shine domin gida na ɗaya, na biyu, na uku shine wannan.
Ai ina ganin shine na uku.